Ta wato Jamhuriyar Nijar, inda yayin da kotunan sauraron ƙararrakin jihohi suka kammala bayyana sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a ranar 13 ga watan Disamban bara, tuni tsofaffin wakilan jama'a ƙananan hukumomin suka fara shirin barin kujerunsu domin ba da dama ga sabbin da aka zaɓa. Wannan ce dai ta sa aka fara waiwaye kan irin rawar da wakilan da suka shafe tsawon shekaru 15 suna mulki a matakin ƙananan hukumomi suka taka. Wakilar mu Cima'ila Yusufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai.
Ba yankunan na Jamhuriyar Nijar damar cin gashin kansu batu ne da ya ɗauko tushe tun daga lokacin Turawan mulkin mallaka, in ji masana tarihi. Kundin tsarin mulkin farko-farko irin suna ranar 12 ga watan Maris shekarar 1959, babi na 9 aya ta 59, sai na ranar 8 ga watan Nuwamba na 1960, babi na 10 aya ta 68. Gabaki ɗaya magana ce kan ba yankunan damar cin gashin kansu. Sautari ne dai gwamnatocin da suka shuɗe suka yi ta yunƙurin aiwatar da wannan tsari, amma hakan ta kasa samuwa. Sai a ranar 24 ga watan 7 na shekarar 2004 wannan mafarki ya zama gaskiya, inda 'yan Nijar suka zaɓi wakilai 3,747, daga cikinsu 663 daga mata ne. Sai dai yayin da ake shirye-shirye miƙa ragamar yankunan ga hannun sababbin wakilan da aka zaɓa ranar 13 ga watan Disamba shekarar da ta shuɗe, shin kowane ci gaba aka samu sama da shekara 15 da Nijar ta miƙa wa yankunan damar cin gashin kansu? Ɗaya daga cikin shugabannin majalisun jihohin wannan ƙasa, Ambasada Mutar Usman, kakakin majalisar jihar Damagaram, a wata hira da muka yi da shi kwanakin baya, ya fara da bayyana mana nasarorin da suka samu, kahin daga bisani ya yi bayani kan matsalolin da suka fuskanta.
Aiki na wakilcin jama'a cikin majalisar jiha ne ko cikin majalisar gunduma, ya zama na shi da kanshi ya riƙa tambayoyi, ya san aikin nashi menene ya kumsa, kuma ya riƙa tambayoyi ya ji in ba mar ba ne shi ya ji markin menene yake yi, kuma abin da yake yi in lalle ya gamsa jama'a ne, ko kuma ya tafi shi da kanshi ya riƙa neman al'umma menene matsalar su, don saboda ya kawo cikin wannan majalisa a fuskance su. Dan in wajen gwamnati ba a sami kuɗin da za a fuskanci abun ba, sai a ta neman abin da za a yi aikin da shi wajen masu hannu da shuni. Kuma akwai wani kaso na wajen tatal mai da ake a nan, kun san inda mun same shi, watan akwai bukatoci da yawa wanda za mu fuskance su, ko wajen rijiyoyi ne ko wajen ilimantarwa ne.
Ambasadan ya ci gaba da bayani kan irin gudunmuwar da al'ummar da ta zaɓe su ta ba su.
Yarda da al'umma ta ba mu. Watan muna jin zanteku cikin gari yadda al'umma take jin daɗin aikin da ake. Na tabbata kuma inda kama ana laihi za mu ji shi ma. Ba a cewa a cikin demokrasiya a ce gaba ɗaya ya zama da kowa yana taɓawa.
Da ƙarshe Ambasada Muntar Usman ya jinjina wa wannan majalisa kan halin jajayen maza da suka nuna tsawon shekara 10 da suka yi suna aiki. Sai dai ya nuna rashin jin daɗin shi kan rashin aiwatar da wasu ayyuka bisa dalilan da suka hada da na rashin kuɗi. Cima'ila Isufu B.
Nijar, kotun tsarin dokokin ƙasa ta ba da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na farko da aka yi a ƙasar. A cewar shugaban kotun Buba Muhammad, zaɓe zagaye na biyu ya kama tsakanin Muhammad Bazoum, ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya da ke mulki, da kuma malam kuma wato tsohon shugaban ƙasa Muhammad Usman, ɗan taka a jam'iyyar RDR Canji ta adawa. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton da wakilinmu Muhammad Kanta ya aiko mana daga Yamai.
Duk da an sha dakon sakan jiran sakamakon zaɓen ga kotun kolin tsarin dokoki, amma da ya faɗo babu wani sauyin da aka gani akan sakamakon zaɓen wucin gadi da hukumar zaɓe sai ta gabatar ma kotun tsarin dokokin. A cikin 'yan takara 30 da suka fafata, biyu na gaba wanda za a fafata a zaɓen gaba su ne Muhammad Bazoum na jam'iyyar PNDS Tarayya da ke mulki, wanda ya samu kashi 39.30 cikin 100. Mabi masa shine Muhammad Usman, dan takarar jam'iyyar RDR Canji da ke adawa, wanda ya samu kashi 16.98 cikin 100. Saboda ka shugaban kotun tsarin dokoki Abuba Muhammad ya jaddada Muhammad Bazoum da Muhammad Usman ne za su je zaɓe a zagaye na biyu 21 ga watan Fabrairu da zai kama. Muhammad Nura da ake kira Kamfani, wani jigo a jam'iyyar RDR Canji ta Muhammad Usman, ya ce bayan zaɓen zagaye na farko da aka yi, sun rubuta ma kotun tsarin dokoki akan kurakuran da aka tafka, amma babu wani sakamakon koken da kotun ta bayyana.
Bayan ƙorafi Da hujjoji da aka kawo na an yi a ringizo, an yi sata, an yi sinyan procès verbal na banza, da hujjoji kwakwara wanda aka ba da, abin ya ban mamaki ƙwarai a matsayin su na masu zarta hukunci bisa kan abubuwan da suka faru ya kasance ba su ce komai ba. Mun yi imani da Allah gaskiya ne. Za mu je zagaye na biyu tare da su, amma muna jaddada musu da wannan karan mun ɗauki matakai kwakwara bisa kan hana waɗannan abubuwan, ko ta ware ko ta wallare.
Shi ko Bukar Sabo, wakilin jam'iyyar PNDS Tarayya da ke mulki a hukumar zaɓe, ya ce bai ga wani korafi ba akan zaɓen, sai dai akwai wata matsala da ya korafi a kanta.
Dan yau abin da duk kowa bai jin daɗin shi shine da an ka samu kuri'a 400,000 har da 6,000 waɗanda sun ka ta yi banza, bulletin nul. Kenan ƙungiyar zaɓe ya kamata ta ƙara da nazari, ko mu ma mu ƙara nazari zuwa gaba, kaka za a yi irin waɗannan kuri'o'in daga ɓaci ya zamba su abin ƙwarai.
Bayan sakamakon zaɓen dai, a yanzu an shiga hada-hadar yaƙin neman zaɓe kafin a kai ga zaɓen. To ko an shirya ma wannan yaƙin neman zaɓen? Muhammad Nuru Kamfani.
A bizinillahi ta'ala mu za mu je yaƙin neman zaɓe ne saboda mu ceci ƙasar mu. Za mu je, za a je a jefa ƙuri'a, amma za mu tsare ƙuri'an mu, za mu raka ta, kuma bi iznillahi ta'ala abin da muka samu duk duniya za ta san shi kafin ma wani ya sani.
To amma shi Bukar Sabo fata ce yayi.
Son muka yi ƙyan Nijar mu yi zaɓe kamar wanda muka saba lami lahiya. Ina yin ma kira ga ƙyan uwayenmu da a ƙasashen waje, daga dibin bisa ga ranar gizo suna haɗu banza haɗu yohi, suna da ƙyan uwa nan in ƙasar ta toye, iko kuma Allah ne gaba da shi.
Yanzu abin da ya rage shine zawarcin neman goyon baya ga waɗannan 'yan takarar biyu. Mamman Kanta, DW Hausa, Yamai, Nijar.
To gaida.